Za a iya cewa a halin yanzu ana ta dakon jin yadda shugabancin ƙasar zai koma, tun da ɗaya daga cikin manya-manyan shugabannin ƙasar, wanda yake shine shugaban addini kuma na ƙasar, an tabbatar da kisan da aka yi masa tare da wasu mutanen da suke iyalansa ne akwai, da kuma wasu daga cikin shugabannin sojoji na ƙasar, musamman shugabannin ita wato kamar Revolutionary Guard Council ɗin da aka ce su ma an samu waɗanda aka kashe a ciki. Manya-manyan mutanen da aka kashe ɗin suna da yawa, kuma bayanan suna kan fitowa ne. To amma dama su ita ƙasar Iran ɗin kusan tun yaƙin kwana 12 da aka yi a shekarar da ta gabata, kusan ana ganin kamar sun shirya wa irin wannan ɗin. To sai dai kawai a jiran dakon tabbatuwar tsari ɗin, tunda suna da tsari, akwai majalisa mai mutum uku da za ta fitar da sunan shugabanci kuma ta miƙa wa majalisar ƙwararru mai mutum 80, wanda ita ce za ta bayyana sunan wanda zai maye gurbin shugaban majalisar kolin addini ta ƙasar. To wannan dai shine halin da ake jira, amma duk da haka akan lokaci zuwa lokaci akan ji aman sunaye da ake tunanin watakila za su iya zama su ne za su gaje shi, kamar wasu na ganin Ayatollah Ali Reza, wasu na ganin kamar Mujtaba Khamenei, amma dai har yanzu duka waɗannan ɗin ba a tabbatar ba. Kamar yadda bayan mutuwar shugaban ita Revolutionary Guard ɗin, wato an tabbatar da kisan shi Janar Muhammad Pakpour, wanda ake ganin kamar Ahmed Vahidi zai iya gadarsa. To shi ma wannan ɗin har yanzu ba a tabbatar ba. Saboda haka ina ganin kamar majalisun suna ƙoƙarin tantance mutanen da aka kashe ɗin, sannan kuma a tabbatar da suwaye za a faɗa. Ana ganin kamar cewa akwai tsari na kowane mukami, akwai wanda zai gaje shi. To amma ba a tabbatar, ba a faɗa har sai bayan ko an samu wato gibi ɗin, to sannan ne za a cike shi bayan tattaunawa ga waɗannan majalisun da muka faɗa, a sannan ne za a faɗi waye kuma zai ci gaba da shugabanci. Amma dai akwai ana samun wato waɗanda suke riƙe da mukamai ɗin, kamar misali yanzu kafin tabbatar da Ahmad Vahidi a matsayin kwamanda, ana ganin kamar cewa Major General Ali Abdullahi, wanda yake shugaban wato ƙungiyar tsaro ko rundunar tsaro ta Khatamul Anbiya, kama a halin yanzu shi aka bawa damar ba da dukkanin wata doka ta a yaƙi, ci gaba da yaƙi din kafin a tabbatar da shugabancin ita IRGC ɗin, wato Revolutionary Guard Corps ɗin. To wannan shine kusan yanayin da ake ciki, amma dai kuma ba a ga tsayawar a kai har-haren ba da aka fara tun jiya ɗin, musamman zuwa ga Isra'ila da kuma sauran ƙasashen Larabawan da suke da sansanin Amurka, kamar yadda aka fara tun jiya. An ga ci gaba da kai har-haren. Wannan ne nuna cewa watakila akwai tsari har yanzu na shugabanci da kuma ba da odar ci gaba da yaƙi ɗin.